To a nan dai ina tsaye ne a kusa da harabar fadar White House, fadar da ke ɗauke da shugaban ƙasa da iyalansa. Wannan fada ne nan da ba daɗewa ba zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump zai dawo da shi da iyalansa domin shafe tsawon shekaru 4. Wannan fadar ta White House cike take da matakan tsaro iri-iri, kama daga shingaye waɗanda aka kafa na ƙarafa. Kazalika akwai kyamarori waɗanda aka kafa su a sassan harabar fadar ta White House. Misali, ni ɗin nan inda nake tsaye nake wannan rahoto, suna kallo na kamar suna gabana. Sannan kuma akwai ƙwararrun maharba bindiga waɗanda suna nan a ɓoye, kai baka ganin su, saboda koda sun ga abin da ka iya zama barazana suna iya ɗaukan mataki. Har ila yau wannan fada ta White House a ƙarƙashinta akwai hanyoyi a kusurwoyi guda huɗu, da kudu da arewa, gabas da yamma. Mun ta ƙarƙashin waɗannan hanyoyi ne shugaban Amurka yake bi ya je ginin majalisar dokoki idan zai gabatar da jawabi. Ba wai za a gan shi ba ne akan titi inda gama gari mutane gama gari suke bi. Kuma kazalika an tanadi waɗannan hanyoyi ne saboda shirin kota kwana. Misali, idan aka kawo hari, to shi shugaban Amurka yana iya bi ta ƙarƙashin ƙasa ya fice ba tare ma da an sani ba. Ni ne Abdulrahman Gambo Ahmad daga nan birnin Washington DC na Amurka.